بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake haɗa mu a wannan babban guri da yake koyaushe matattara ce ta masoya manzan Allah da hadiman Alƙur'ani da manya-manyan bayin Allah da manya-manyan shugabanni. Muna addu'a yanda muke irin wannan haɗuwa, Allah ya mana alfarma ya tara mu a fadar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kuma da na zaci bayanin mara ba zan yi, to amma mai gabatarwa ya ce in yi kasida minti 10. Ya al-Mustafa, ya al-Mustafa, a baiwa ka zarce kowa, ya zo fil khabar abadan baka hanawa, ya baban su Zahara sarkin rarrabawa.
Allah.
Ya baban su Zahara sarkin rarrabawa, babu ya kai a duk masu bayarwa nabina, kai ka zarce girgije a fagen ba da baiwa, kai ne wanda kogi yake koyi a baiwa, kai ne ma kake ba da aljanna ga kowa wanda yake buƙata ya ƙaunaci shugabana.
Fifitar ka
Ta fice ta kowa fita a fili, nurul kulli.
Sayyidil kulli ya munamina.
Mu'jiza ta ma'aiki ta faskara ga kowa, mu mun gaskata Qur'an ya wuce kwaikwayawa, mu gare mu 'yan adam ta bayyana gazawa, kan mu fitar da sura ko aya ya ci Qur'ana. Shi ya tattare bayanin farko da ƙarshe, shi ne littafin da abadan bai daina tashi. Shi in an fahimce shi to lallai a ƙarshe za a fahimci tabbatar Allah mahalicina. Ai dan hasken Ƙur'ani na batun mahalicina, aljannu na faɗin yau inna sami'ina. Ai ƙur'anan ajaban suka ce ku ji batuna, wanda ya zo da ƙur'an ya zarce kowa a ganina.
Fifitar ka
Ta fice ta kowa fita a fili, nurul kulli.
Sayyidil kulli ya munamina.
Ko a ilimi Adamu ma bai kai ya kai ba, ko Allah kwadara bai fi ka a ilimi ba, ko kun san yayi sani tun Allah ma bai yi ba. Awwalul ka'inati ne Sidi Muhammadina, abban Fatima, abban Fatima, sani naka yana da faɗi. Abdullahi bin Salam sanda ya zo ya faɗi, amsoshin da ka bashi ɗaha suna da daɗi, duk iliminsa sai ya bar ja maka sayyadina.
Fifitar ka
Ta fice ta kowa fita a fili, nurul kulli.
Sayyidil kulli ya munamina.
Mamaki cikin lamarin mai gyara hali, mamakon ruwa na zuba hannun dalili, masu daraja sahabbai sun sha sun kalli baiwar Rabbana da kyautarsa ga shugabana. Jarumin jarumai miji a gurin Hadija, jarumin jarumai miji a gurin Hadija, ja gaba jarman duniya mai Aisha ja, ja mu bi ka annabin rahama ya siraja, kai ne fitilar haskaka hanyar mahalicina. Zakin duniya baban Zainab da Ruqayya, zahiri kai ne dalilin tozar ta ƙarya, zakiri a gun ilahi rabbul bariya, zikirullahi abdullahi Muhammadina. Tsabar tsoron Allah yana gunda a tsantsa, tsabar tsoron Allah yana gunda a tsantsa, tsabar tsafta ga mai azurfa babu tsatsa, tsantseni tsabar tsaro tsarin sai da fasa, ka fice kowa ka kafka ina ci Muhammadina.
Fifitar ka
Ta fice ta kowa fita a fili, nurul kulli.
Sayyidil kulli ya
An gaida nurul kulli.
Sayyidil kulli ya Minna.
Aminatu yar Wahab mai ladabi da biyayya, Aminatu yar Wahab mai ladabi da biyayya, ta cancanta in ce mata Aminatul Mardiya. Ta samu dukkanin yarda ta ilahiya, sai ta ɗauki ciki na Mahmud mai albarka.
Lamta almustafa.
Masoyin Allah, marhaba da zuwanka.
Yana mai albarka.
Yayin da ta ɗauki ciki na masdafan mu ma'aiki, ta ga annabawa da mursalai na tattaki, suna zuwa suna bishara gare ta har ɗaki, su ce kin yi ciki na shugaban dukan ma'aika.
Lamta almustafa.
Masoyin Allah, marhaba da zuwanka.
Yana mai albarka.
Aminatul Mardiya tana ta ba da labari, ta ce a wata na Rajab ta ɗau cikin muhtari, ta ga annabi Adam baban dukkanin bashari, ya zo yana bishara gare ta ba wata shakka. Annabi Adam ya zo yana da hasken fuska, ɗayyibar rayhati, kamshinsa mai albarka, yana cewa ya Muhammadu marhaba bika. Ta tambaye shi sannan ya amsa mata ba shakka, ya ce ya Amina, na zo ne miki albishiri, kin ɗauki ciki na annabi sayyidul bashari, kin samu cikin fakarar rabi'ata wa mudarri. Adam ya yi bishara ga Aminatu ba shakka, sun yi ta zuwa annabawa duka da bishararsu. Cikin watan Sha'abana ya zo annabi Shisu, a watan Ramadana ya zo annabi Idrisu, suna yi wa Amina bisharar mai albarka. Watan huɗu Shawwal ta ga annabi Nuhu, ya zo bisharar sahiban Nasir har da fituhu. A watan Zulqida annabi Hudu sahihu, shi ya zo yayi bishara da zuwan mai albarka. A watan Zulhajji ya zo annabi Ibrahim, ya yi bishara da zuwan ɗaha Abu Alƙasim. Annabi Isma'ilu ya zo a watan Muharram, ya yi albishiri da zuwan kogin albarka. Wata na takwas kalamu ne annabi Musa ya zo ya yi wa Amina albishir shi ma da kansa. A watan tara sai ga ruhullah annabi Isa, shi ya zo ya yi bishara da zuwan mai albarka. 12 ga Rabi'il Awwal kuwa a fahimta, Aminatu bayan naƙudarta ta riske ta, sai ta hangi wasu mata masu haske a gabanta, sai ta cewa ya sanar da ku halin da nake haka. Matan nan ɗaya Asiya ce matar Fir'auna, ɗayar kuwa Maryamu ce ya a gun Imrana, sauran kuwa hurul in ne matan aljanna. Suka zo don su tari Mahmud mai albarka, yana zuwa duniya faɗa haɗa na Abu Dalla, sujjada ce ya fara yi ga sarki Allah. Dama shi Mahmud ne mai godiya ga Allah, da haka ce mu kafin da mu daga shirka.
Lamta almustafa.
Masoyin Allah, marhaba da zuwanka.
Yana mai albarka.
Imu muna maraba da zuwanka lale masoyin Allah, Sayyidina Muhammadin Rasulullah. Mu muna maraba da zuwan kalale masoyin Allah, kai ka kau da jahala, kai ne ka zo da adala, sayyidin sakalai na Abdallah bin Abdallah, marhaban bika ya khairu kalki mai albarka.
Lamta almustafa.
Masoyin Allah, marhaba da zuwanka.
Yana mai albarka.
Iske ɗan Adam shi da hannu nashi zai sassaƙa gunki sannan ya aje a gidan shi, yana da awar cewa wannan ne Allahn shi. Zuwan Mahmud duk sai ya kau da gumaka, annabi Muhammad ne ya zo ya zara takobi, ya fara cire kan gunkina da marasa ladabi, ya ce babu abin bauta sai Allah Rabbi, duk a daina ibada ga sa'iri na gumaka.
Lamta almustafa.
Masoyin Allah, marhaba da zuwanka.
Yana mai albarka.
Mu muna maraba da zuwanka.
Yana mai albarka.
Sidini maraba da zuwanka.
Yana mai albarka.
Ƙara salati rabbu mai rahama, amma dinurin luda macecin al'umma.
Ƙara aminci rabbukum mai rahama.
Amin.
Ma dubarun nadama ce cin al'umma. Malam ko ba ka san sa in yas, wallahi malam
ko ba ka san sa in yes,
rantse malam
ko ba ka san sa in yes barhama. Idan ka ji baituka nasa dole ka sallama.
Malam kaɗan ka ji baituka nasu dole Bara ka ji ɗan kaɗan cikin baitukan malam.
ka sallama. Bara ka ji ɗan kaɗan cikin baitukan Saurara ka ji ɗan kaɗan cikin baitukan barhama.
malam.
Wa'anda yake yi wasi da manzara.
Baituka waɗanda si da manzan shau ya ce wa wallahi la tulfi la Ahmadu saniya Ahmadu faridin jawhar lan ya kasama lai salatin lahi thumma salamu wa al-ali wa sabil kirami dhawin nama fa in tasaluni anna sayyidi
Manzan Manzan Allah.
الله ما الغير ما وما فوقتي وساعتي صرفت لذكره صلاة ومدحا منه قد سرت جيلما ومن رام دركي باشتياق نبينا فقد رام أمرا مستحالا محرما في صلاة الله ثم السلام ارفع الهادي على كل ما به.
Allah. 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 Manzan Allah. Manzan Allah. Manzan Allah.
Alhamdulillah. Ba kai nake yi wa baituka don hidimtawa, so nake a ranar tsaye ka kira mu ɗa haɗa na Abdallah la ila.
Allah la ilaha illallah.
Da sai mu taso da ‘'yan fada ta zuwa gunka Mahamuda, muna yaban ka zaujin sauda, muna faɗin ya Rasulallah la ila.
Allah la ilaha illallah.
Tare da malamai har iyayena, masu sona da dangina da masu bina dare rana, zuwa yabanka ya Abdallah la ila.
Allah la ilaha illallah.
Ya Rabbu Allah ka kai ni Maka, na je ziyarar masoyinka, na je kushe ɗan aduwanka, ba ni kaɗai ba da ibadullah la ila.
Allah la ilaha illallah.
Ya Rabbu Allah suturta mutum a duniya, Rabbu kare mu kuma ran kiyama ka tashe mu a gaban Muhammad Rasulullah la ilaha.
Allah la ilaha illallah.
Ƙarshe ya kamai saurare na, matso na baka adireshi na, dan in ka tashi nima na ba na buƙatar ka sha wahala la ila.
Allah la ilaha illallah.
Ni a jihar Kano nake, garin baiwa, garin masoyan mafi kowa, a ƙaramar hukumar Nasarawa, in ka je ba ka shan wahala la ila.
Allah la ilaha illallah.
Awwal Umar ne ba wani bagar kuwa ga ɗan Usman Baba, mai Afirka ya ci gaba, gwarzon yaban annabin Allah la ila.
Allah la ilaha illallah.
Daga ƙarshe 080 ka ji ba, sai ka saka 36 a gaba, 5668 ci gaba, 07 zan ji ba wahala la ila.
Allah la ilaha illallah.
To Alhaji Yahaya Aufaku, matso ka yi mana ta'aliku, na san ka da nunin shauku a cikin hidimar manzan Allah la ila.
Allah la ilaha illallah.
Daga yau ganin Musa Abu Musa, yau kuma shi ne lakaninsa, na san da shi da matarsa sai dai su gode wajen lalla la ila.
Allah la ilaha illallah.
Ba ni begen nan ƙaunar ma'aikin mu zan nuna Gari na Kaduna, garin masoyan Rasulallah. Ila
Allah la ilaha illallah.
Ni begen na ɗanɗana ƙaunar ma'aikin mu zannuna, tunda dai ina garin masoya Rasulallah. La ila
Allah la ilaha illallah.
San shi mai aufaƙu kun yabo fa ba su shakku, dan haka muka zo ne cikin ku mu dinga yabo. La la ila
Allah la ilaha illallah.
Ya Rabbu Allah sitarta mutum a duniya, Rabbu kare mu kuma ran kiyama ka tashe mu a gaban Muhammad Rasulullah. La ilaha
Allah la ilaha illallah.
Ko albishir zan yi a gare ka, alkawarin mota naka yau insha Allah ba shakka za ka same ta ibadullah. La ilaha
Allah la ilaha illallah.
Kuma gaban sharu'u ɗan Lu'umanu, wanda shi ne yake nunu, ya sani na zaman majanunu a cikin yabansa manzan Allah. La ilaha
Allah la ilaha illallah.
Sai na'ibi ne fa yayana, shi yake nuna min ƙauna, gashi ya zama sunan ɗana, wato na'ibi Rasulullah. La ilaha
Allah la ilaha illallah.
Na ji jinjina nake a gare ka da yin bayanin nan naka, sai na gane ka gaji mahaifinka a cikin hidimar manzon Allah. La ilaha
Allah la ilaha illallah.
To godiya muke a gare ka da ni da halifar raka, mai yabo gurin mai manka, ɗan lafiya maso habiballah. La ilaha
Allah la ilaha illallah.
Sharu'u ɗan gidan Lu'umanu, an jima kai za ka yi nunu, zan baka kin mota hannu, ka bara ka ɗan Abdullah. La ilaha
Allah la ilaha illallah.
Wato mota biyu fa zan ba da, dukansu kuma suna da tsada. Na ibi ya koya min haka domin Muhammad Rasulullah. La ilaha
Allah la ilaha illallah.
La la ilaha illallah. Allah la huwa illa huwa Allah la ilaha
Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah. Allah la huwa illa huwa Allah la ilaha
Allah la ilaha illallah.
Marhaba ya da marhaba da zuwa duniya. La ilaha
Allah la ilaha illallah.
Sayyidina Muhammad Rasulullah alayhi salamullah.